Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda kuka sani, so da dama in mun samu dama na malamai ko manya iyayen gari ko cikin wasu shugabanni ko 'yan kasuwa waɗanda muke ga amfanin tattaunawa da su da ilimi da za a iya samu a cikin rayuwarsu, mukan ƙoƙari ya zamto an kawo mana su domin mu amfana da abin da Allah Subhanahu Ta'ala ya musu baiwa a kansa. Wanda kuma cikin taimako Allah Maɗaukin Sarki, a yau a cikin garin Abuja Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah wanda ba zan ambata muku shi ba, shi zai faɗa muku kansa da kansa. Kuma na tabbatar zakaran gwajin dafi ne kamar yadda kuka sani aka saba kawowa. Alhamdulillah, cikin taimakon Allah muna cikin garin Abuja kamar yadda na faɗa, a nan wurin 313 a Bureau de Change, wanda Alhaji Murtala Bashir Abubakar, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana, kuma ba alhaji ba, gwani gangaren, kamar yadda za mu ji, muke tare da shi. Muka ga bai kamata mu bar shi haka ba face mun samu abin da zai amfanar da al'umma a cikin rayuwarsa, domin lallai akwai abin koyi a rayuwarsa, akwai darussa masu yawa wanda ya kamata a ce manyanmu da yaranmu sun amfana da shi. A cikin wannan 'yan mintuna, insha Allah ta'ala, za ku ji tattaunawa mu da shi kamar yadda zai ke tare da mu a yanzu. Alhaji, barka da warhaka. Ya al'amura, ya kai da jama'a? To Allah ya yi albarka, Allah ya kara ma rayuwa albarka. To masu yi magana sun ce wai ba waƙa ba, mu sai mu ce magana. A baki bayani a bakin mai ita wai ta fi daɗi. Zan so jama'a da suke tare da mu su san ko da wane ne muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda malam ya riga ya ambaci sunana, sunana Murtala Bashir Abubakar, kuma mutumin Jigawa ne ni, garin Babura.
Masha Allah.
Wanda yake amma na tashi na yi rayuwata a garin Kano. Daga baya kuma al'amura na kasuwanci da aka shiga yi kala-kala daban-daban.
So za mu so, Alhaji, a taƙaice mu samu tarihin rayuwarka, ko da a taƙaice ne.
To, taƙaice tarihin rayuwata, na yi an haife ni a unguwar Kwanar Dala. A nan Kano.
Cikin jihar Kano.
Jihar Kano, eh, a nan Dala. Sannan amma na tashi na yi primary school ina da karatu na makaranta a junior secondary school duk a garin Babura, a hannun kakana.
Ya sarki.
Malam Mustapha Musa.
Zai kai kimanin shekaru ne yanzu, Alhaji?
To, ina ganin zai kai kamar kusan 40 kenan.
Ya sarki.
Eh, zai kai 40 kenan ko 40 da ɗan wani abu. Eh, so a can na tashi ne makaranta ta na gama, sannan kuma na tafi makaranta ta secondary school. Daga baya muka koma ɓangaren hadda Alƙur'ani, inda muka koma garin Hadeja. A lokacin gwamnati ta buɗe sabuwar makaranta ta hadda Alƙur'ani, inda anan muka je muka yi hadda.
Hadeja ta jihar Jigawa kenan?
Hadeja a jihar Jigawa. Akwai course a lokacin da aka buɗe na shekara 4 wanda za a yi, ana so a jarraba shi a wannan lokacin saboda hadda Alƙur'ani. Muka je muka yi, ban gama ƙarasa shi ba. Daga baya na dawo, sakamakon rayuwa na dawo Kano, na ƙarasa a nan opposite SAS. Akwai da makaranta tana cikin SAS, College of Quranic Studies, sai aka ɗauko ta aka dawo da ita waje. A nan na ƙarasa karatu na.
Bayan barowanka Hadeja?
Bayan barwa ta Hadeja. Sannan na yi ta ƙoƙari daga baya bayan abubuwa ta neman ƙarin karatuttuka da sauransu, inda na samu zuwa UK, akwai Manchester, akwai wata university, na yi ta ƙoƙarin da in joining da su don mu ci gaba da yin karatu dai. Aka ta samun ɗan abubuwa saboda background ɗin da aka samu yawancin sana karatu ne na addini.
Na addini.
Eh, abubuwan dai ba su yi synchronizing ba, abubuwan ba su yi ba dai da sauransu. To daga ƙarshe dai kawai dai na haƙura dai na ci gaba da yin kasuwanci na kamar yadda Allah ya kai na har zuwa inda nake zuwa.
To Alhaji, wani abun ban mamaki, kana daga cikin waɗanda ake kallon su gangaren a cikin littafin Allah, kamar yadda wanda suka san ka suke shaidawa akan haka.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
Ya aka yi ka iya haɗa haddan Alkur'ani? Yanzu gashi yadda ka faɗa, an haife Kwanar Dala, an je Hadeja, an dawo Kano, an UK. Ya aka yi ka samu Kaso a cikin Alkur'ani kuma ka zama mashahurin ɗan kasuwa?
Eh, wato kamar yadda ka riga ka sani, fadlullahi ne yu'ti man yasha.
Gaskiya ne.
Saboda kan Allah ya so ka da abu, Allah zai iya baka shi. Lokacin da na je makaranta da aka ba sa ni muka fara batun magana hadda, ban taɓa ɗaukan cewa zan iya haddace Alƙur'ani ba.
Allah sarki.
Saboda sa'ab abu ne mai wahala.
Wahala.
Eh, ya wahaltar da ni sosai, na sha wahala.
A hannun malami ne ko a makaranta?
A hannun Farko mun fara yi a hannun shi wannan kakan namu.
To, na kwanan Dala kenan.
Domin A gida ma lokacin muna Babura, mun je makarantar boko mun taso da ba mu da wani abu da muke in ba karatu ba. Ya ajiye malamai dama a gida wanda ke gidan kamar dama makaranta ce. Su muna yin karatu ko da yaushe da allunan mu da komai da komai muna rubuta. Da nan daga baya muka koma can haɗe wanda muka ci gaba da yin haddan mu akan takarda da sauransu. To wannan abubuwan ya kasance saboda a lokacin yanda yanayin karatun yake babu abin nan ban method din ba irin na yanzu ba ne ba. Saboda haka mun sha wahala, sara muke yi kuma so muke mu haddace a lokaci ɗaya. To daga baya dai na haƙura, tun ina yi bana iya fahimta, tun ina yi bana iya fahimta, kalmomi nake iya haɗawa. Ba zan iya haɗa aya ƙwaya ɗaya in karanta ta ba. Wannan har ya kawo 'yan makaranta suka samu suna lokacin da zo fa in lam tafalu wa lan tafalu, sai in biya wannan, sai in kwana 3 ina biyawa.
Allahu akbar.
Wannan fa in lam tafalu wa lan tafalu, sai in kwana 3 ban haddace ba.
Ikon Allah. Kwana 3?
Kwana 3 ina ta yi, kuma shi zan ta yi tun safe iyaka yi na haka zan yi cikin dare in an tashi karatu, haka zan haka da haka da haka da haka, a hankali a hankali ana tafiya ana tafiya, karatu yana buɗewa yana buɗewa, har ta kai ga matsayin wani lokacin idan na zauna a wuni ɗaya zan ɗauki rabin shafi sai in haddace shafi ɗaya.
Ikon Allah. A yini ɗaya?
A yini ɗaya. Ta kasance cewa daga ƙarshe ma a sati ɗaya zan haddace izifi ɗaya. Lokacin karatu ya taho na kai kamar izifi 30 da wani abu. To lokacin da na zo ni a koran da na haddace sama ba san lokacin da na haddace su ba. Dan ina gama sura abun nan hamayen nan, ina gama a haƙaf na suratul Muhammad, to wallahi ni ba san lokacin da na haddace ba. Ina jin biyawa kawai ne a ranar, washe gari kawai zo mu aka Haka na ringa yi har na wanda a baya har na a baya na gaya maka ai ba zan iya haddace aya ɗaya ba.
Ka ya zo ma. Wanda a baya da an ta Allah sarki.
Amma daga nan, daga Muhammad zuwa nan.
A lokacin da Alhaji ka kammala haddan nan, kana tsammanin shekarunka sun kai nawa a rayuwa?
Ai ba zan iya riƙewa ba, saboda an sha ta za a yi a yi. Kuma wani lokacin kamar yadda ka sani sai ka ga in an ɗan bar karatun saboda harkar neman al'amura na rayuwar duniya, sai karatun ya tafi.
Eh, haka ne.
Sai ka ɗauka sake yin gyara. Haka haka dai ake ta yi. Da ƙarshe dai kawai waye ta rana aka wayi gari za a iya yin tilawa tun daga Bakar har zuwa
Masha Allah. To ya aka yi kuma ka zama ɗan kasuwa haka?
Eh, ɗan kasuwa, na samu kasuwanci kamar yadda na gaya maka sakamakon mutuwar mahaifina.
Allah sarki.
Kuma ni ne babba a gida.
Allah ya gafarta
Mu 11. Saboda haka kuma shi kakana wanda ke shine gata na, shi ma sai ya zo da su. Saboda haka abubuwa da suka zo suka cakuɗe, bayan da za a yi dole na shiga cikin harkar kasuwanci. Na fara da yin harkar mai.
Abin da son tambaya kenan.
Eh, na fara da yin harkar mai.
Wani irin mai?
Mai wannan na fetur.
To.
Nakan a lokacin mu muka fara zuwa, mukan zo Kaduna refinery. Sai mu shigo cikin refinery, sai mu sai bridging na mai da aka kawo. Misali wani lokacin a nan Kaduna sai mu saya, sai mu ɗauko shi, sai mu kawo Kano, sai mu sayar. Lokacin a daidai lokacin an fara shiga harkar wahalar mai, a daidai lokacin ƙarshen lokacin gwamnatin Babangida zuwa lokacin gwamnatin abin Shonekan ɗin nan. A daidai lokacin an shiga matsanancin wahalar mai, irin gwamnatin Abacha, har lokacin su gwamnatin Abacha ma don an yi wahalar mai a wannan lokacin. To idan mun siyo mai a lokacin sai mu zo mu sayar. Haka muna yi, muna abin nan, muna sayarwa da mutanen da suke aunawa ne a cikin garwa. Mu ba ma na auna a garwa ba ne, za mu siyo trailer ne. A wannan lokacin trailer nan guda ga baki ɗayanta muna siyo ta kan 20,000 da wani abu.
Trailer gaba ɗaya?
Trailer gaba ɗaya 33,000.
To yanzu ko rabin tanki ba zai cika ma.
A yaran rabin tanki mota ba zai cika ba. Trailer 33,000, wannan trailer nan da kake gani wacce take ɗauko man nan gaba ki ɗayanta.
La haula. Kwarai da gaske.
Wallahi mun siyo ta a wannan lokacin 20,000 da wani abu, amma ƙarawa ban kuɗi kenan Eh, 20,000 da wani abu haka muke so shi daga Kaduna.
a lokacin. La haula wala quwwata.
33,000 liters mu kawo shi nan Kano a zo a wani asayar. To daga haka aka fara dai aka yi ta yi da Eh.
Da harkar mai. So kai tsaye daga harkar mai ne ka dawo canji?
A ban dawo canji kai tsaye ba. Ana nan ana nan, wata rana lokacin da aka zo mai ya zo ya wadata, muka zo muna da mai a cikin service tank da sauransu, sai muka zo muka yi asarori da sauransu. To abubuwan suka kawo lokacin an samu mai ya dan stabilizing, abubuwa sun dan gaya gyaru. To harkar man ba za mu iya yin ta ba.
To sai dole sai na koma wasu harkokin, sai na koma harkar Dawanau. A nan Kano.
Na hatsi kenan.
Harkar abin nan, kayayyakin amfanin gona. A lokacin na koma yin ta, nake shiga ƙauyuka muna siyo kayayyaki, ana zuwa ana sayarwa, ana abin nan.
Ana sayar.
Eh.
To me ya ja hankalinka zuwa ga harkar da kake a yau, ita ce wadda ka fi sanuwa a kai?
Harkar canji, abin da ya kawo ni ita ma harkar da muke yi wancan din, saboda lokaci lokaci ce.
Eh haka.
Sai aka samu ake samun akasi, ba ta dorewa. To ina dan uwa yana aiki a nan Abuja, sai ya kira ni ya ce da ni, "To wani, ka zo ka zauna, muna dan samun yan kwangiloli da ake yi." To na zo da dan jari na, akwai wata abin nan kasuwa nan Area 1. A wannan lokacin baka da buƙatar ka je ofis ɗin wani ka ce baka kwangila.
Na fahimta.
Idan ka je Area 1 da yamma, duk kuɗinka za ka samu mutane sun samu takardu na kwangila, supply supply, ka kai kaya na a kawo na a kawo na, sai ka saya iyaka abin da za ka iya saya, iyaka kuɗinka, iya shagalinka.
Sun zo da
Idan ka saya, sai kai ka je ka yi supply ɗin kayayyakin ofisoshi. Idan ka saya, bayan sati ɗaya, sati 2 ko wata ɗaya, sai ga an biya ka kuɗinka. To sai na zo nake yin wannan abu.
Na fahimta. Ma'ana dai baka zauna ba.
A zama ai ba zai yiwu ba.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
Ana nan sai na zo, idan na taso in an biya ni jari na, lokacin da Obasanjo ya zo, sai harkar ta fara yin tsamari da yawa. Gwamnati ta zo da wasu tsararruka Masu wahala, cewa sai an yi wasu abubuwa na ka'idoji na waye na kamfaninnika da waye.
Masu wahala.
A lokacin sun zama mana baki, ba mu san yadda za a yi su ba. So da haka da ƙarshe dan jari na da nake da shi sai in bayar da su a wajen yan canji, saboda abokanai haka da ake tare su suke dan juyawa.
Haka. To Alhaji, ana ƙirga ka daga cikin waɗanda suka ci riba a harkarsa ta kasuwanci kuma ya ginu ya tsayu. Kuma ko a wannan tattaunawan ka, duk wanda ya ji ya san akwai wahalhalu, an haɗu da wahalhalu da yawa, an haɗu da faɗi tashi. Wasu hanyoyi ne ga dukkan za ka yi kira ga musamman 'yan kasuwanmu wanda za su riƙa ta ganin kasuwanci ko harkar da suka sa a gaba ya ci nasara?
To gaskiya duk wanda zai yi kasuwanci akwai babban jarin da ya fi jari a cikinsa. Shi na farko, ka riƙe gaskiya. Riƙe gaskiya a cikin harkar kasuwanci. Cewa na farko, duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka yi ta akan babu wani abu na zalunci a cikin ranka. Bi ma'ana, in kai za ka yi aikin, to ka yi shi kamar yadda ya kamata. Yanzu alal misali, fenti ne aka yi shi a nan gurin. A ka'idar fenti, in za ka yi shi a nan gurin, saboda wannan baki ne, wannan abin nan ne, ya kamata a ce ka sa
Abu a rufe shi.
Masking tape da za ka sa Wanda za ka sa a tsakani, wanda in ka gama za ka zare shi daga ciki domin ya fita kamar yadda ya kamata.
A raba tsakani. In ka cire shi. Gaskiya ne.
Ka inganta sana'ar ka kenan.
Haka ne.
Saboda haka sai mutum ya yi shi kamar yadda ya dace.
Na fahimta.
Kamar yadda abin ya kamata, kuma a yi shi akan gaskiya. Kaga wannan abin da kai ka yi bisa adalci, ka yi kamar yadda ya kamata, kuma ka yi shi akan gaskiya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan shine babban abin da ya fi ma jari.
Na fahimta.
Domin idan ka yi shi gobe, sai ya kawo maka waɗanda baka zata ba.
Mutane za su bi fiye da tsammani, tunda za su gani kuma za su gwada wasu wanda ba su da gaskiyan, za su ga bambanci tsake tsakani.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da Ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To sai Alhaji, ana fama da koke-koke na tsananin rayuwa a wannan lokaci da muke ciki. A matsayin ku na 'yan kasuwa gogaggu, menene kuke ganin abubuwan da ke sabbaba irin waɗannan abubuwa, kuma menene mafita da ya kamata al'umma su yi riko da shi?
To Malam Umar, abin da zan fara cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Ba gani ba da nake ɗan kwana-kwanan na a cikin kasuwa, har waɗanda muka zo muka tarar iyayenmu da waɗanda suke girme mu a ciki ba su taɓa ganin bala'i irin wannan ba.
La hawla wala quwwata illa
Bala'i irin wannan, bi ma'ana a tashi kasuwa baka da tabbacin cewa ga ainihin kuɗin kaya, domin babu abin da zaka saya, babu abin da zaka sayar.
Ya Rab.
Duk abin da ka saya yanzu ko kuma ka sayar da shi, baka da tabbacin zaka iya mai da shi. Kuɗaɗen mutane karewa suke yi.
Haka.
Domin yanzu alal misali, a kasuwan tamu kana canji da akwai wani mutum yana da jarin dala 10,000 misali, yanzu bai wuce masa jarin dala 1,000 ko dala 1,500.
In an haɗa shi da darajar 10,000 baya.
Dala 10,000 da take a da.
Ya Rab.
Kuɗin ya lalace.
Ya Rab.
Kuma mu musamman mu 'yan canji, mu yafi kowa ma shafa wannan abu.
Gaskiya ne.
Bala'insa shine ribar mu da muke karɓa, mu muke samu a matsayin 'yan canji, ba ta karu ba.
Gaba ɗaya.
Ba ta karu ba.
So duk wannan hawan da zai yi sai dai ya zama a jikin
A jikin wanda ke saya da wanda ke sayarwa ne.
Ya Rab.
Naira 1 ko naira 2 da ɗan canji yake samu lokacin da dala take, lokacin Janar Abacha, ana mata naira 80 da wani abu.
Haka yau ɗan canji tana naira 1,500 ko zuwa da 600, naira 1, naira 2 yake biya.
La haula.
Wannan shi ke kawo lalacewar jarin mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka duba, wato ita kanta ribar ba riba ba ce ba. To ka yi ciniki, cinikin nan da ka yi da banki, kai banki aka sa kuɗi, banki ka tura kuɗi, banki suna da haƙƙi da za su karɓi wani abu a cikin kuɗin.
Haka ne.
Saboda haka nawa suka ɗauka a cikin naira 1,500 da kai ka samu naira 2? So banki nawa suka ɗauka daga ciki?
Gaskiya.
Bayan ka yi wannan, kana nan zaune, akwai haraji. FIRS suna nan.
Suna nan.
Za su zo su same ka bayan wani lokaci su ce kai akwai balance na kuɗi na kaza a cikin account ɗinka.
Sai an biya musu.
Saboda ka sai ka biya wannan. So me ka samu a ciki? Babu.
Gaskiya.
Kana nan kana zaune, akwai abubuwa iri na yanayi na kasuwa. Muna zaune wata rana an saka maka kuɗi, an saka maka kuɗi, ana bincike ya kama, ana nema, an ga kuɗi ya shigo account ɗinka, an kira ka a Lagos.
Kaga shi ma wani ɗawainiya ne.
Ka biya kuɗin jirgi ka tafi Lagos.
Ƙwarai da gaske.
Ka je wajen masu binciken nan, ka ce musu gashi ni ciniki aka yi, ga yadda aka ka ba su bayanin yadda aka yi. Kai zaka biya kuɗin jirgin da zaka tafi, kai zaka biya kuɗin hotel ɗin da zaka kwana, kai zaka biya kuɗin zuwar zirga-zirgar da zaka yi.
Haka ne.
Hasali rayuwarka kan tafi akan wannan abin take. Idan ka fito waje, abin da aka ƙara wa mutane kuɗi na kasuwa da za su sayi madara, haka fa kai ma zaka je ka saye shi.
Eh, haka ne. Kai ma ai dole kana rayuwa kamar kowa.
Dole kana rayuwa da al'umma ne da kowa. Saboda haka mu 'yan canji mu muka fi kowa shiga cikin bala'i. Shi yasa lokacin da aka zo aka ce wannan abun ya zama haka, za a yi nuna wa duniya don mu barranta, mu nuna 'yan uwanmu cewa fa ba wannan bala'in ba daga gare mu ba ne, domin kowa ana cewa ai canji ne.
Kuma abu ne mai muhimmanci.
Ai canji ne. Saboda haka sai muka ce mu tsaye da kasuwar mu domin mu nuna wa jama'a su fahimta ba fa mu ba ne, a wani bala'i ne gashi nan da ya shigo wanda ke mu ma ya shanye mu, mu muka fi kowa ma shiga cikin bala'i a cikin bala'i.
Na gane.
Allah ya taimaka, jama'a da yawa yanzu sun gane, sun fahimta cewa to wannan fa
Suka fahimta. Ai kusa yanzu kowa ya sani, Alhaji, ta farashi kasuwa da wuya mu je da safe dawatar da shi da yamma.
Yadda yake.
To abin da nake so ƙarƙashin wannan shine ga wanda yake dan kasuwa kuma irin waɗannan abubuwa na rashin tabbas da tsanani suke faruwa, wani shawara laka bari ya kamata kasuwancinsa da rayuwarsa ya kasance?
To gaskiya abin da ya kamata mutum ya yi ga dukkan ɗan kasuwa wanda yake sai da kaya, ya kamata a ce duk abin da zai yi amfani da hankalinsa da lissafi. Alal misali, na siyo waya 100,000, sai ya kasance cewa idan na saida ta, na saida ta 110,000 ko 120,000. Amma idan na je, idan guda 10 na siyo, da 120,000 ɗin nan na haɗa ta gaba ɗaya da abin da na sayar da riba da na samu, ba za ta saya mun guda 10 ba. To idan hannun lissafin haka ne, to bai kyautu in sayar ba. Ya kyautu a ce in sai da ita akan cewa ko babu komai, kuɗin da zan samu su iya dawo min da wayata guda 10.
Eh, haka, karanci kenan.
Karanci kenan. Saboda haka idan ta dawo min da wayata guda 10, abin da ya zo a sama, to wannan shi ne fari ba. Amma idan miliyan nawa ce ta zo a sama amma ba ta iya kawo min wayata guda 10 ba, to abin da nake yi asara ne, kuma kuɗi na lalacewa suke, kuma ƙarewa za su yi.
To a kusa da ƙarshe, Alhaji, mutane suna mamakin yadda Allah Ta'ala ya kai ka matsayi na kasuwa kuma ta ginu, amma tare da haka ba kai nisa da Alkur'ani ba, kuma kana da tsananin ƙauna ga ma'abotansa da hidimta masa.
Na.
A wasu hanyoyi ka bi ya zamto ba kai nesa da littafin Allah ba? Ɗaya kenan.
Allah ya gafarta.
Sannan kuma na biyu, menene abin da ya sa zuciyarka ta ratayu da Alkur'ani da ma'abota Ƙur'ani har zuwa wannan lokaci?
To hanyoyi da na bi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ne cewa shi Alƙur'ani wani abu ne wanda ke idan ka bar shi to zai tafi ya ƙyale ka ne.
Gaskiya ne.
Kakanmu yana gaya mana, yana ce da mu idan ka bar Ƙur'ani da kwana ɗaya ba kai ba, to shi zai baka da kwana 3. Idan ka bar shi da kwana 3, to zai baka da sati guda. To idan ka bar shi da sati ɗaya, sai shi kuma zai baka da wata ɗaya. To duk wanda ya yi wata kuma bai karanta ba, to ya bi shi saboda shekara.
Gaskiya ne.
So da haka abin da ya kamata, koyaya komai tsanani komai daɗi, kar ka rabu da cewa ba za ka yi karatu ba.
Wato hanyar da ka bi kenan.
Dole ne kawai a yi karatu.
Kana tsara ma kanka.
Dole ne.
Ko a cikin ido ake tsawuriya.
Dole ne kawai.
Masha Allah.
Dole ne kawai a yi karatu.
To me ya sanya maka son hidimta ma ɗalibansa da shi littafin?
Eh, saboda
Dan ana ganin abin naka ya
Ba Allah ga wata wala. Saboda da Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa Ahalinsa su ne ahalin Alƙur'ani. Saboda haka ko da fada ce yanzu zaka shiga, aka ce ka riƙe masu fada, to aka ka shiga gurin.
Allahu akbar.
So saboda haka idan ka faranta musu, ka faranta wa Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai taimaka maka a cikin al'amuran da kake na rayuwa.
Gaskiya ne.
Ni abin da na ɗauka kenan, shi yasa kullum nake tare da su, kuma wannan tare da su ɗin su ta bani ribobi da dama.
Masha Allah.
Banda wannan hasken da mutane suke hange, sannan kuma sai kasance cewa tilawa ta ma ba ta lalacewa.
Masha Allah.
Domin ko babu komai, in kana zaune da wanda yake abu, za ga cewa abin yana taɓa kai ma gwara kai.
To ina da abu guda biyu a taƙaice.
Na'am.
Na farko, Alhaji, yanzu menene kai babban burinka da kake so ka cimma a rayuwa? Sannan kuma na biyu, za mu roƙi alfarman littafin dai da muka san ka da shi, a karanta mana shi gwargwadon abin da ya sawwaka. Amma za mu so mu ji me kai yanzu burinka na ƙarshe a rayuwa da kake fata.
To, burina a rayuwa shine cewa na farko dai, kamar yadda kowa yake da buri, shine Allah ya sa mutum kyakkyawan ƙarshe.
Allahu akbar.
Ƙarshen mutum Allah ya sa ya kasance mai kyakkyawan ƙarshe mai kyau. Ba da wani buri na wannan na wani abu, domin alhamdulillahi ba ina da komai a rayuwa ba, amma dai ina wa Allah godiya akan ni'imar da ya
Allah sarki.
Eh, abin da zan iya cewa
To muna roƙo Allah ya cika maka wannan buri.
Amin, amin.
Mu ma kuma burin mu ka karanta mana littafin Allah. To da haka insha Allah masu kallon mu da saurare, za mu saurari gwani Alhaji Gangaran Malam Murtala Bashir Abubakar, mu saurare daga abin da Allah ya sauƙaƙe masa na Alƙur'ani, wanda da shi za mu rufe insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To jama'a masu kallon mu da saurare, a nan za mu takaita insha Allah ta'ala. Godiya ta musamman ga shi wanda yake yi mana masauki, wato Alhaji Murtala 313, sannan ga babban malaminmu na sunna a wannan arewaci, ko mu ce faɗin Najeriya baki ɗaya, wadda ba ku ga fuskarsa ba, amma da gudunmuwarsa da tarayyarsu duk aka yi gudanar da wannan shiri, wato dan uwa Malam Khamis Ibrahim Nasidi hafizahullahu ta'ala, da kuma Malam Aliyu Faki, bazazzagin dan Abuja. Me ake ce ma dan Abuja da Larabci? Abuja Wike da. To da haka muna fatan da dukkan ma'aikata wannan wuri da yan uwa da aka yi tarayya da su, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah kuma ya sa cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.